Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Yaƙin Gaza na ƙara yin muni. Isra'ila ta ƙaddamar da wani sabon farmaki ta ƙasa wanda ta yi wa laƙabi da suna Operation Gideon's Chariot. Wannan hari ya fara ne ranar Lahadi. Isra'ila ta fara kai farmaki a ɓangarorin arewaci da kuma kudancin zirin Gaza. Har-haren jiragen sama sun hallaka akalla mutane 140. Ta ci gaba da kai hari a yau, inda aka ƙara samun ƙarin mutane 50 da suka mutu. Wannan yana faruwa ne duk da cewa Isra'ila da Hamas na ci gaba da tattaunawar tsagaita buɗe wuta a ƙasar Qatar. A halin yanzu matsin lamba daga ƙasashen duniya na ƙaruwa kan Isra'ila, har ma daga babban hadimi kuma ƙawa ga ƙasar, wato shugaban Amurka Donald Trump. Haka kuma ƙawayenta na ƙasashen yamma, Birtaniya, Faransa da Kanada, su ma sun fitar da wata gamayyar sanarwa wacce suka yi suka mai tsanani kan yaƙin da Isra'ila ke ci gaba da yi a Gaza, kuma suka buƙaci da a tsagaita wuta nan take. Sun kuma gargaɗi Isra'ila da cewa za a ɗauki wasu matakan ƙaƙaba takunkumi ga ƙasar muddin ba a biya musu buƙatunsu ba. Isra'ila ta mayar da martani tana zargin ƙasashen da marawa Hamas baya, tare da sake jaddada goyon bayanta ga shirin Donald Trump na fitar da Falasɗinawa daga Gaza tare da mayar da zirin wajen yawon buɗe ido, a maimakon samun mafita ta kafa ƙasashe biyu masu cin gashin kansu. Sakamakon ƙaruwar matsin lamba da Isra'ila ke fuskanta ne daga ƙasashen duniya, ciki har da ƙawayenta, ta bayar da damar shigar da 'yan motocin dakon kayan agaji ƙalilan zuwa Gaza don kaucewa ƙaruwar yunwa da talauci a Gaza. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren Isra'ila ta ƙaddamar da gagarumin hari ta ƙasa a Gazan wanda ake kira da Operation Gideon's Chariots, sunan da ke nuni da wani gagarumin yaƙi na littafin Yahudawa.
בהובלת פיקוד הדרום.
Rundunar Tsaron Isra'ila ta IDF ta ƙaddamar da Operation Gideon's Chariots bisa umarnin Majalisar Gwamnati. Mun shiga wani sabon mataki na wannan yaƙi. A lokacin yaƙi, za mu ƙara faɗaɗa mamaya a Gaza.
אנחנו נדע להתאים את עצמנו לכל התפתחות.
Kai farmaki ta ƙasa ya fara ne ranar Lahadi tare da ƙarin sabbin hare-hare ta sama masu muni. A kudanci an kai farmaki a garin Khan Yunus, ta arewaci kuwa an kai hare-hare a wurare da dama, ciki har da sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da kuma garin Beit Lahiya, inda wani asibitin Indonesia ya daina aiki gaba ɗaya, kuma shi ne kaɗai asibitin da ke aiki a arewacin Gaza. A cikin daren Lahadi da safiyar ranar, an kashe mutane aƙalla 140, ciki har da yara ƙanana. Harin ya ci gaba a yau da ƙarin mutane aƙalla guda 50 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kisan bai tsaya ga iya yara da tsofaffi kaɗai ba, hatta asibitoci an kai musu farmaki. Sai dai rundunar tsaron Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wuraren da take kira maɓoyar 'yan ta'adda fiye da 160. A farkon makon harin, Isra'ila ta ƙara zafafa kai hare-hare ta sama. A ɗaya daga cikin hare-haren da aka kai cikin harabar asibitin Khan Yunus, rahotanni sun ce IDF ta kashe jagoran Hamas Muhammad Sinwar, wanda ya zama shugaban ƙungiyar bayan rasuwar ɗan uwansa Yahya Sinwar a watan Oktoban 2024. Abin tambayar a nan shine, shin me ke jawo wannan sabbin hare-hare? Abu na farko shine Isra'ila na ƙoƙarin zurfafa mamaya a Gaza. Abu na biyu kuma shine matsin lamba ga Hamas don sakin fursunoni da ke hannunta. Ga abin da suke cewa.
בסוף
Wannan wani ɓangare ne na shirin murƙushe Hamas a ƙarƙashin matsin lamba ta sojoji da muke yi. Wannan harin da muka shiga da ƙarfinmu yana nufin yin mamaya ga Gaza gaba ɗayanta da kuma hana Hamas cin gajiyar tallafin kayan agaji da jin ƙai. Wannan ne shirin yaƙi da nasara.
הכניסה
A yayin da take ƙaddamar da wannan farmaki, gwamnatin Isra'ila ta sanar da cewa za ta bar kayan abinci ya shiga Gaza, ko da yake a cewar su ɗan kaɗan ne daga cikin kayan abincin. Wannan sanarwar ta fito ne kusan makonni 11 bayan Isra'ila ta hana dukkan wani nau'in kayan abinci, magani da man fetur shiga zirin na Gaza. Sai dai matsin lamba daga ƙasashen duniya ya ƙara ƙamari, musamman ga Netanyahu, domin ya dakatar da wannan takunkumin da ya ƙaƙaba wa Gaza.
In Gaza.
A Gaza, a halin da Falasɗinawa ke ciki ya wuce misali, ya wuce muni, ya wuce zalunci, kuma ya fi rashin imani. Manufar kullen yunwa abin kunya ce da tozarci ga dokokin ƙasa da ƙasa. Dole ne a kawo ƙarshen wannan kulle da kuma hana kayan agaji da jin ƙai shiga Gaza.
Humanitarian aid must end immediately.
Ko da yake akwai matsin lamba daga babban abokin Netanyahu, wato shugaban Amurka Donald Trump. A makon da ya gabata ya kai ziyara zuwa yammacin Asiya, amma ya ƙauracewa Isra'ila. Tun da farko a cikin wannan watan Trump ya ce yana son ya kawo ƙarshen wannan mummunan yaƙi na Gaza. Ya kuma yi tattaunawa da Hamas don sako wani ɗan asalin Amurka mazaunin Isra'ila da aka yi garkuwa da shi ba tare da sanin Isra'ila ba. Ko da yake Trump ya musanta cewa an ware Isra'ila, amma ya amince da buƙatar daƙile bala'in yunwa da ke tunkarar Gaza. Za mu ga yadda abubuwa za su kaya. Ina ganin abubuwa masu kyau za su faru nan da wata guda. Za mu gani, dole ne mu taimaka wa Falasɗinu. Ka san mutane da yawa suna fama da yunwa a Gaza, don haka dole ne mu duba dukkan ɓangarorin biyu.
On Gaza, so we have to look at both sides.
Netanyahu ya ce wannan sauyin matsayi ne na siyasa don kaucewa rikicin yunwa wanda zai iya haddasa tangarɗa saboda farmakin sojin da Isra'ila ke yi. Wannan na faruwa ne duk da cewa Isra'ila da Hamas sun tattauna yiwuwar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ana gudanar da tattaunawar kai tsaye a birnin Doha da ke ƙasar Qatar, inda ake mayar da hankali kan cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon watanni 2, tare da sako rabin rayayyun mutane da Hamas ke garkuwa da su. A madadin haka kuwa, Isra'ila za ta sako dakarun Falasɗinawa daga kurkukunta kuma ta kawo ƙarshen ƙullen Gaza gaba ɗaya. Amma tambayar a nan ita ce, shin wannan zafafa yaƙi zai haifar da ɗa mai ido ga Isra'ila? Ko kuwa tattaunawar tsagaita wuta za ta kawo sauƙi a wannan rikici da ya kai fiye da wata 19 ana fafatawa? A ƙarshe, burinmu shi ne kai ga wani mataki wanda dukkan yankin zai koma ƙarƙashin ikon sojojin Isra'ila, kuma duk fararen hula na Gaza su samu damar zuwa wajen da za su karɓi kayan agaji, yayin da Hamas ba za ta samu komai ba. Wannan wani ɓangare ne na shan kaye ga Hamas tare da matsin lambar soji mai tsanani. Wannan mamayar da muke yi don mallakar Gaza gaba ɗaya ne da kuma hana Hamas samun damar karkatar da kayan agajin. Wannan shi ne tsarinmu na yaƙi da nasara.
The plan for war and victory.
Sai dai a ƙasar Yemen kuwa, 'yan Houthi sun fitar da barazanar da ta tsoratar da Isra'ila, yayin da ta umarce ta da ta fitar da mutane daga filin jirgin saman Ben Gurion, inda suka ce za su kai hari na makamai masu linzami. Wani babban jami'in Houthi, Nasruddin Amir, ne ya wallafa wannan barazana a shafinsa na X, tare da hotunan da ke nuni da ainihin inda filin jirgin yake. A cikin saƙonsa ya ce makamai masu linzamin za su sauka a filin jirgin Ben Gurion da sauran filayen jiragen sama na Isra'ila cikin sa'o'i masu zuwa. 'Yan Houthi sun ce hare-haren na ramuwar gayya ne saboda yadda Isra'ila ke kai hare-hare a Gaza da kuma wasu zarge-zargen hare-hare a Yemen. Nasruddin ya ƙara da cewa Isra'ila tana da hannu a harin kwanan nan da aka kai Gaza da kuma harin da ake kaiwa a Yemen. Ya kuma ambaci haramta zirga-zirgar ruwa da rufe tashoshin jiragen ruwa wanda Houthi suka ce ba za su daina ba har sai Isra'ila ta dakatar da yaƙin da take yi a Gaza da kuma janye takunkumin hana shigar da kayan agaji a yankin. A daren Lahadi ne dai wani makami mai linzami daga ƙungiyar ta Houthi ya afka tsakiyar Isra'ila, wanda hakan ya sa an jiyo ƙarar ƙararrawar gargaɗi da kuma jinkirta zirga-zirgar jiragen sama. A cikin makon da ya gabata, bayan wani hari da 'yan Houthi suka kai kusa da filin jirgin saman, rundunar IDF ta mayar da martani sau uku kan sansanin 'yan Houthi da ke Yemen. A gefe guda kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya wallafa bidiyo a ranar 19 ga watan Mayu yana mai sanar da cewa Isra'ila ta samu cikakken ikon soji a Gaza. Ya ce Isra'ila za ta hana Hamas sace kayan agajin da ke shiga Gaza ƙarƙashin sabon tsarin yaƙin.
Wannan tsari mai suna Operation Gideon's Chariot ya nuni da ƙara tsanantar hare-haren Isra'ila ta ƙasa, amma Hamas ta musanta zargin cewa tana sace kayan agaji, tana mai cewa wannan ƙage ne da Isra'ila ke yaɗawa don samun dalilin ci gaba da kai hare-hare a yankin. Ku saurari faifan bidiyon da Netanyahu ya wallafa.
That's understandable, but it's important to know the facts before expressing criticism.
Haka abin fahimta ne, amma yana da muhimmanci a san gaskiya kafin a yi suka. Tun farkon makon yaƙin mun ce domin nasara da cin galabar Hamas da kuma ceto dukkan waɗanda ake garkuwa da su, wato ayyuka ne guda biyu masu alaƙa da juna. Akwai wani sharaɗi mai muhimmanci, wato dole ne a guji yunwa, wanda ya haɗa da ɓangaren yaƙi da kuma na diflomasiyya. Idan ba haka ba, ba za su mara mana baya ba, kuma ba za mu iya kammala aikin cikin nasara ba. Saboda haka muka yanke shawarar bayar da agaji kaɗan yayin da yaƙin ke gudana. Amma daga baya mun gano cewa Hamas na sace wani ɓangare na wannan kayan agaji. Don haka muka dakatar da shigar da kayan agajin jin ƙai gaba ɗaya. Don haka tare da abokanmu na Amurka muka ɗauki wannan sabon tsari. Wannan tsarin yana nufin wuraren rabon kayan agaji zai samu kulawar dakarun Isra'ila waɗanda za su hana Hamas samun damar sace shi. Sannan kamfanonin Amurka za su raba kayan abinci da magunguna ga jama'a. Wannan zai ɗauki lokaci. Za mu kafa wurin karɓar kayan agaji na farko a cikin 'yan kwanakin nan, sannan za mu ci gaba da ƙara wasu wuraren a hankali. Yayin da Isra'ila ke ƙara ƙaimin yaƙinta a Gaza, tana fuskantar barazana daga Houthi, tare da suka daga ƙasashen duniya. Isra'ila na fuskantar matsin lamba ta ko'ina. Shin wannan alama ce ta cewa gaskiya ta fara bayyana? To Allah ya kawo mana zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.